Gwamnatin sojin Burkina Faso ta amince da wata doka da ke haramta neman maza ko luwaɗi a faɗin ƙasar, wadda ta tanadi hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan kaso, lamarin da ya sa ta kasance ƙasar Afirka ta baya-bayan nan da ta samar da wannan doka. Khamis Sale na ɗauke da cigaban labarin.
Mambobi 71 na Majalisar Dokokin ƙasar ta wucin gadi ne dai suka amince da wannan doka. A jawabin da ya gabatar wa al'ummar ƙasar ta kafar talabijin, ministan shari'ar ƙasar ya ce duk wanda aka kama yana aikata laifin neman maza zai gurfana a gaban kuliya, inda ma ya ƙara da cewar idan ma ba ɗan ƙasar ba ne, za a tasa ƙeyarsa zuwa ƙasarsa ta asali. Wannan doka dai na daga cikin dokokin da aka sake bijiro da su a ƙasar da zumar sake fasalin iyali da kuma zamantakewar al'umma, kuma za a wayar da kan al'umma game da wannan sabuwar doka ne ta hanyar gudanar da gangami a faɗin ƙasar. Kimanin ƙasashen Afirka 30 ne dai suka haramta ɗabi'ar neman maza a cikinsu, inda a watan Nuwambar shekarar bara Mali, wacce aminiya ce ga Burkina Faso, da sanar da irin waccan doka ta haramta luwaɗi. Hakanan su ma ƙasashen Ghana da Uganda sun tsaurara dokokin da ke yaƙi da ɗabi'ar neman maza a shekarun baya-bayan nan, duk da cewar lamarin ya haifar da cece-kuce a cikinsu.
Shugaban Jamhuriyar Nijar Janar Abdulrahman Tiani ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar da ke kafa hukumar sa ido game da ayyukan kafafen yada labarai a ƙasar, wadda aka rusa sakamakon juyin mulkin da aka yi shekaru 2 da suka gabata. A cewar Modu Musa, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin 'yan jarida a ƙasar, kafa hukumar abu ne da zai taimaka don tunkarar irin ƙalubalen da wannan ɓangare ke fama da shi.
To yau sai mu ce lallai abin alfahari ne gare mu da shugaban ƙasa ya ɗauki babban ƙuduri wannan. Fatar da muke shine a duba da za a yi kuma cikin mambobin da za a sa su kasance waɗanda sun san alƙibla da aka sa gaba, saboda ita wannan hukumar tana da babban yauni da ta samanta na ta duba yadda za ta ƙara sabon tunani na yadda aikin jarida da kanshin zai kasance a Niger. Wannan hukuma ta zo cikin lokaci da kafofin watsa labaru da kansu da aikin jarida shi ma da kanshi yana fuskantar matsaloli daban-daban. Kun san a ciki har da kwai wannan tallahi da ake ba kafofin watsa labarai shekara zuwa shekara da ake cema Fonds d'aide à la presse. Niger inda kanta tana cikin hali na fuskantar wanda ake cema guerre communicationnel, kamar yaƙi ne ta fannin kafofin watsa labarai ko ta fannin labaran da kansu.
Da shugaba Tiani ya naɗa wani ɗan jarida mai suna Ibrahim Manzo Jallo a matsayin shugaban sabuwar hukumar. Wani rahoto na nuni da cewa ƙungiyoyi masu aikata laifuka na ƙasashen yammacin Balkans, waɗanda ke cikin jerin manyan masu safarar hodar Iblis a Turai, sun fara kafa kansu a Afirka ta Yamma, wadda hakan ke zama wata 'yar manuniya game da yadda ake ƙara samun ayyukan fasakori a yankin daga Amurka zuwa Turai. Ƙaruwar yadda ake buƙatar hodar Iblis a Turai tare da ƙaruwar yaƙi da ayyukan fasakori a kan hanyoyin wato Amurka ko kuma kudancin Amurka, da kuma yadda ake faɗaɗa tashoshin jiragen ruwa a Afirka ta Yamma, su ne dalilan da suka sanya ayyukan safarar ke karuwa a yankin. Rahoton ya kuma bayyana cewa an shafe shekaru da dama ana safarar hodar Iblis daga yankin kudancin Amurka zuwa Turai ta Senegal da Saliyo da Gambia da Gini Bisau da kuma Cape Verde. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Sama da mutum 1,000 aka tabbatar da mutuwarsu a zabtarewar ƙasar da ta afku a yankin Darfur da ke yammacin Sudan, kamar yadda wata ƙungiya mai fafutukar kare al'umma a yankin ta sanar a wannan Talata. Yanzu haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasashen duniya da su agazawa ƙasar bisa halin da ta samu kanta. Nasiru Sani ya dawo a karo na biyu.
A cewar ƙungiyar, iftila'in ya afkawa ƙauyen Tarasin na lardin Darfur ne, inda ake fargabar dukkan mazauna ƙauyen sun rasa rayukansu. Gwamnan lardin Darfur Minni Arko Minawi ya bayyana lamarin a matsayin wanda ya fi muni da aka taɓa gani. A wani sako da ta wallafa, ƙungiyar da ke gwagwarmayar kare muradun al'ummar yankin ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin jin ƙai da su kawo ɗauki domin ceto ɗimbin mutanen da suka makale.
Tun bayan da Sudan ta tsunduma yaƙin basasa a shekarar 2023, galibin yankuna musamman a yammacin ƙasar ta Sudan suka fada ƙarƙashin ikon ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai.
To daga Sudan sai Senegal, inda kusan mutane 6,000 da ke wakiltar ƙungiyoyi masu bincike, 'yan kasuwa da kuma gwamnatoci daga ƙasashen duniya 80 ke halartar taron Afirka karo na 15 a birnin Dakar na Senegal, wadda ke yin nazari dangane da hanyoyin da za a bi don bunƙasa samar da abinci a nahiyar. A jawabinsa wajen buɗe taron, shugaban Senegal mai masaukin baƙi, Basiru Diomaye Faye, ya bayyana Afirka a matsayin nahiyar da Allah ya albarkanta da abubuwan ko kuma abubuwan da matuƙar aka yi amfani da su, duniya za ta wadata da abinci. Ga dai abin da shugaba Faye ke cewa.
Avec ces atouts, l'Afrique pourrait contribuer.
Lura da irin albarkatun da Allah ya bata, ko shakka babu, Afirka za ta iya samar da abincin da duniya ke buƙata. Nahiya ce mai faɗin fiye da murabba'in kilomita miliyan 30, sannan kusan kaso 66 cikin 100 na ƙasar da za a iya yin noma a kanta a duniya tana a Afirka ne. Nahiya ce mai ɗimbin matasa majiya ƙarfi, kuma kaso 60 cikin 100 na waɗannan matasa shekarunsu ba su wuce 25 ba a duniya. A bisa hasashen da aka yi, adadin al'ummar nahiyar Afirka zai kai miliyan 2,000 da miliyan 500 kafin shekarar 2050. Daga cikin wannan adadi, akalla miliyan 600 matasa ne da za su iya yin kowane irin aiki. Hakan na nuni da cewa a yau muna da babban ƙalubale a gabanmu. Akwai buƙatar ɗaukar matakai ta hanyar shimfiɗa tsarin siyasa wanda zai yi la'akari da makomar matasa da kuma ci gabansu.
Shugaban Senegal Basiru Faye. Tsohon Firaministan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuma jigo a ɓangaren 'yan adawar ƙasar, Anicet Georges Dologuélé, ya maida takardar zamansa ɗan Faransa don ya samu damar tsayawa takara a zaɓen ƙasar da ke tafe. Dologuélé dai na shirin sake ƙalubalantar shugaba Faustin Touadera a zaɓen shugabancin ƙasar da ke fama da tashe-tashen hankali tsawon shekaru. Masanin tattalin arziki shine ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a shekarar 2020, wadda ke cike da rikici da kuma zargin tafka magudi. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Zuwa yanzu ƙasashe 147 ne suka amince da ayyana Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, bayan da Belgium a yau Talata ta kawo ƙarshen doguwar muhawar da take tafkawa a zauren majalisar ta kan wannan ƙuduri, tare da amincewa da shirin amincewa da halascin yankin a matsayin cikakkiyar ƙasa. Azima Bashir Aminu na da ƙarin.